Namiji zai iya haɗa wannan yana amfani da shi a rayuwar yau da kullum, musamman yanzu da maza da dama suke ƙorafe-ƙorafe akan matsalolin biyan buƙatuwa na iyali. Musamman namiji yana fama da matsalar saurin kawowa, to yana iya haɗa waɗannan abubuwan da zan faɗa ya yi amfani da su. Insha Allahu in dai ya yi amfani da su zai samu waraka a matsala ta saurin kawowa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Abubuwan da ake nema shine na'ana'a wanda ake ce mata mint da Turanci, sai a nemi citta, sai a nemi kanumfari. Citta da ake cewa ginger, sai a nemi kanumfari da ake ce masa clove. Waɗannan abubuwan guda uku namiji zai amfani da su. Idan ka samu na'ana'arka da citta da kanumfari, sai ana ma shayin su kana sha. Musamman idan kai mai yawan shan shayi ne, to za ka iya ƙara waɗannan abubuwan a cikin abin da kake amfani da su. In kuma kai ba mai shan shayi ba ne ba ma, za ka iya siyan kayayyakin ka bar shi a gida, duk lokacin da aka gama dafa abinci sai a ɗan dafa ma shayi, kai kuma in ka zo sai ka yi amfani da shi. Yana taimakawa sosai, yana magance matsaloli daban-daban a jiki. Idan kuna bibiyan mu, kwanaki mun kawo bidiyon yadda za a yi amfani da iya citta da na'ana'a. Muka kawo kuma bidiyon yadda ake amfani da citta ita kaɗai da kuma irin fa'idojin da take badawa a jiki. To yau kuma ga citta da kanumfari da na'ana'a. Idan namiji yana shayin waɗannan abubuwan, citta, kanumfari da na'ana'a, yana magance matsaloli daban-daban na jiki, sannan kuma yana taimakawa wajen inganta lafiyar namiji. Ma'ana yana ƙara wa namiji kuzari, yana ƙara wa namiji sha'awa, sannan yana magance matsalar yawan saurin kawowa da wasu mazan suke yi yayin mu'amala da mata. Saboda haka wannan abu ne mai gayar muhimmanci, sai maza su dage, ko kuma in ce sai ku dage ku riƙa amfani da shi a rayuwarku na yau da kullum domin samun fa'ida daga cikin fa'idojin da Allah Ta'ala ya sa a cikin waɗannan tsirrai.